Kasar China ta ainihin wato aikawa kasan Isra'ila da gargaɗi wato mai kaushi. Abin da yasa na ce mai kaushi, saboda gaskiya maganan sun yi ainihin wato zafi sosai. Wato gargaɗi ne ga ainihin wato Isra'ila akan cewa kada ta kuskura, ko kuma idan ta kuskura ta yi amfani da makamin kare dangi akan kowane kasa, har ma da ainihin wato kasan Iran, a ranan nan da ainihin wato Isra'ila ta yi amfani da nuclear weapon akan Iran ko akan kowace kasa, China ta ce daga ranan nan ne ainihin wato karshen Isra'ila ya zo a matsayin kasa, ma'ana za su shafe ta a matsayin kasa daga ban kasa. Wannan magana wato China sun fitar da wannan sanarwa jiya 21 ga watan wato Agusta 2026. Saboda haka wannan ainihin wato gargaɗi ne, kuma ainihin wato in ba China ba, ban ga wata ƙasa da za ta iya fito ta yi irin wannan wato jarumta, har ma da ainihin wato cewa is unacceptable, is unacceptable, ma'ana wato bai dace ba ga ainihin wato Isra'ila ta mamallake makami kare dangi, ma'ana nuclear, ta mallake wannan makami wanda yake haramtacce ne a gare ta, amma kuma ta ce wata ƙasa wanda yake da 'yanci ce bata isa ta mallaka ba, in ji ainihin wato a hoton wannan mutumin da kuke gani a ainihin wato wannan bidiyo. Saboda haka ya ce Iran ta faɗa wato time without number repeatedly akan cewa ita ba makamin kare dangi take so ta kera ba, amma tana da yanci ta kera ainihin wato abin da za ta yi amfani da shi na ainihin wato energy, ma'ana ta samar da wutan lantarki da shauransu. A matsayinta na kaza tana da yanci ta mallaka, tana da yanci, is a sovereign wato country. Menene ainihin wato shawarar ku akan wannan lamari? Mai ra'ayinku? Mu haɗu a comment section. Allah muke roko ya ba ma duniya aminci da zaman lafiya. Ku yi share wannan video.
To fa, labarin zafi zafin shi, wani babba daga cikin majalisar dokokin ƙasar Iran ya mai da martani game da kalaman shugaban ƙasar Iran Mas'ud na cewa ya kamata a kawo ƙarshen yakin da ake tsakanin Iran da Amurka da ƙasar Isra'ila. Mahmud, ɗan majalisar dokokin ƙasar Iran, ya ce me ake nufi da cewa jamhuriyar musulunci ta kawo ƙarshen yakin da ake yi? Shin mu je mu roƙi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne, ko mu je mu roƙi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da cewa su daina kawo mana hari? A rahoton ya bayyana cewa idan har wa'innan furcin suna fitowa daga cikin gida, hakan yana nuna alamun cewa kamar cewa muna da rauni ne. Ya bayyana cewa to ba za mu yi ƙauya ba, kuma za mu ci gaba da mai da martani mai tsanani idan har aka ci gaba da kawo mana hari. Wannan martani na dan majalisar dokokin ƙasar Iran ya zo ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Iran Mas'ud ya bayyana cewa ya kamata jamhuriyar musulunci ta kawo ƙarshen yakin da ake yi tsakanin su da Amurka. Wannan magana na shugaban ƙasar Iran Mas'ud ya jawo cece kuce a cikin ƙasar Iran, biyo bayan cewa ai jamhuriyar musulunci ba ita fara yaƙi ba, kuma ba ita ne ma cewa a kawo mata hari ba. Manyan jami'an gwamnatin ƙasar Iran sun soki kalaman shugaban ƙasar Iran Mas'ud na cewa a kawo ƙarshen yakin da ake yi. Shin ku menene ra'ayinku game da kalaman shugaban ƙasar Iran Mas'ud cewa Iran ta miƙa wuya koko? Ku yi liking, ku share ɗin bidiyon nan, mu ji ra'ayinku a comment section. Duk abin da ya fito game da jamhuriyar musulunci, Isra'ila, Amurka, zan fito in sanar da ku.
Yaro baka san wuta ba sai ka taka. Wai shugaban Amurka ne Trump ya kira shugaba kwamanda na sojojin juyin juya halin jamhuriyar musulunci, wato Malam Muhidi, wai yake masa tayi na kuɗaɗe da kuma mulki, cewa yana so haɗa baki da shi a tarwatsar da mulki Imam Mustapha da sauran masu tsatsauran ra'ayi da sauran masu kishin jamhuriyar musulunci da adalci, a kafa gwamnati ta azzaluman da za su dinga zama karnukan Turawa, yadda su dinga satar albarkacin ƙasar su kuma su hana su cigaba. Duk wannan cigaba da aka shekara shekaru ana ginawa a jamhuriyar musulunci ya zama an tarwatsa su, an saka al'umma su cikin talauci da bakin wahala, su zama dai bayan Turawa kawai. To bai san shi wannan Malam Wahidi din yana da cikin mutanen da ko da za a daure shi a dinga daddatsa shi, ba zai taɓa goyon bayan Amurka ba. Jama'a, waɗannan mutanen da jamhuriyar musulunci ba mutane ne jagorori wanda su ba kuɗi ba ne a gaban su. Suna da kuɗi a ƙasar, iya kuɗi, suna fitar da mai, musamman yakin da ake yi fa, suna samun kuɗi yadda ba ku tunani, domin mai yana yayi tsada kasuwar duniya, kuma sauran ƙasashen da ba sa iya siyan mai a gurin su a da yanzu suna iya kulle ido su siya. Daga jamhuriyar musulunci ba kuɗi ke buƙata ba, su suna buƙatar yanci ne kawai. Kuma Amurkan nan da ita Isra'ila nan sun daɗe suna kashe musu 'ya'ya da jikoki da kakanni da abokai, kuma hakan suke tunanin cewa wai akwai wani jagora a jamhuriyar musulunci da zai iya da ya ɗauki da Amurka wai akan a tarwatsar da wannan jagorancin nasu. To gaskiyar magana ta ƙare Trump tun da haifa irin wannan tunanin, domin tabbas a irin wannan wayoyin wata rana za a samu ana cikin waya, wallahi wannan handala din su yi amfani da hikimar su su tarwatsa shi na cikin Washington DC, wallahi su iya.
A dai ci gaba da zuwa da meye rafi, wata rana zai fashe.
Wato ina kallon comment section, ina karanta comments ɗin mutane da kuma wato wanda suke mun magana a DM, wato suna maganan cewa wato har yanzu America ba yaƙi take da Iran ba, kawai dai suna wasa ne. America kawai tana wasa da Iran ne, ba yaƙi take da ita ba. Amma idan lokacin da America za ta zo ta fito ta yaƙi Iran, to tana nufin cewa a cikin awa 24 za a kawo ƙarshen Iran. To ba za mu shiga mu ɗan tattauna. Kwana biyu ban yi bidiyo ba saboda wato bana jin daɗi ne, shi yasa ban samu na yi bidiyo ba, amma alhamdulillah jiki da sauƙi. Bari mu shiga mu tattauna. Wato idan har aka ce mutum baka bibiyan siyasar duniya da kuma abubuwan da yake tafiya a Gabas ta Tsakiya da ma Amerika baki ɗaya. Lokacin da Amerika ta kafu, ta kafa kanta bayan yaƙin duniya na biyu kenan, ta zo ta gindaya wayansu sharuɗai da ta tafiyar da ƙasashen duniya a kai. A lokacin ana kallon wato nuclear weapons shine makamin mafi haɗari wanda idan ƙasa tana da shi, to ta tsira daga duk wata barazana da za a zo a yi mata. Sannan duk ƙasar da ta mallaki makamin nukiliya, idan dai ba tana ta haɗa kai da Amerika ba ne, suna badakala, suna cin karensu babu babbaka, to sai kaga ba sa shiri, ba sa ga maciji da Amerika. Mu dawo kan maganar maudu'inmu na cewa idan Amerika ta fito all out yaƙi da Iran, a cikin awa 24 za su kau da ita. Yallaɓai, babu yadda za a yi su iya kawar da ita a cikin awa 24. Idan baka manta ba, kwana nawa Amerika suka yi kullum sai sun kai hari a gurare daban-daban daban-daban daban a cikin Iran? F-35 ɗin da kake magana, guda nawa ne Iran ta saukar da su, ta wargaza su, ta fasa su da air defense ɗinta, interceptor suka intercepting wannan jirgin? Sannan F-15, F-16, F-18 guda nawa ne Iran ta lalata? Yadda idan America ta fito all out za ta ma Iran mugun barna, haka Iran za ta jahilci mutane, za ta musu mugun barna. Da zaran Iran, bari ka ji wani lissafin geopolitics. Da zaran America ta ayyana yaƙi tsakaninta da Iran, to da zaran kuma Iran ba za ta tsaya cewa wai wannan yaƙin ya tsaya ita kaɗai ne daga ita sai America ba, dole za ta nemi escalation ɗin wannan yaƙin, yadda yaƙin zai juya akala. Kuma yadda Iran ta ɗauko wannan strategies na yaƙin take tafiya da shi, ka gane yallaɓai, to shi ya sa America yanzu abin ya dagule mata. Sabida duk hanyar da America ta bullo, Iran tana neman ta escalating ɗin yaƙin ta inda America ita ba ta so. Ita Iran ta shirya ma koda yaƙin duniya na uku ne yanzu za a yi, Iran ta shirya ma wannan zuwan. Yallaɓai, duk wani geopolitics analyst da zai fito ya maka magana akan Iran ya ce suna da makamai, babu wanda ya isa ya faɗi iya adadin makamai masu linzami wanda Iran take da shi. Tun bayan shekara 47 da America suka sa musu sanctions, suka hana su motsi, tun lokacin Iran take ƙirƙirar makamai take tarawa. Bayan ta tara makamai, sai da ta yi shekara 27 tana dabarun yaƙi, tana neman experience, tana neman duk wani ƙwarewa na yaƙi da intelligence report da za ta dinga samu, yadda idan America ta shiga yaƙi da America za ta defeating ɗin America, kuma America ta rasa inda za ta yi da ita. Da kake maganan wannan maganar, bari in kawo maka misalai. America bata ayyana yaƙi tsakaninta da Afghanistan ba, amma haka America ta kwashe kayanta a Afghanistan ta bar Afghanistan. Idan baka sani ba, ka je ka yi research, ka bincika ka gani, ka ga shin America menene ya faru da ita a Afghanistan. Sun rusa Afghanistan don rusa Afghanistan, amma kuma Afghanistan sun hana America zama a cikin ƙasarsu. Wallahi tallahi, da wanda yake maganar nan, ka je ka bibici tarihin siyasar duniya, sannan ka bibici geopolitics, wallahi za ka san me yake tafiya.
Kar ka yaudari kanka, sannan kuma kar waɗansu masu ƙananan ƙwaƙwalwa su zo su yaudare ka, su nunar maka cewa America idan ta fito all out yaƙi a cikin awa 24 za su kauda Iran. I don't think that way. Wallahi bana tunanin wannan, bana tunani kwata-kwata. Kai, Iran fa kawai sai dai Allah. Sirrin da Iran suka riƙe, sirrin da Iran suke da shi, na rantse ma da girman Allah ba kowace ƙasa ba, hatta ƙasan American tana mamaki ya ma aka Iran take da wannan secret ɗin. Kullum sai Iran ta sake kaddamar da wani sabon makami wanda ba a san da shi ba. Ana cikin yaƙi fa sun ce production na makamansu fa bai tsaya ba. Idan sun harba 10, suna production na 20. Wannan maganan ba ni na faɗa ba, ka je ka bibiyi Iran Time, sannan kuma ka bibiyi Al Arabiya, tashoshin yaɗa labarai kenan. Sannan ka je ka shiga Fox News, Axios, ka je ka shiga. Akwai bidiyo na Abbas Araghchi da yake magana, yake cewa, ba ma Abbas Araghchi ba, wato kwamandar rundunar IRGC yake magana, yake cewa idan suka yi production na makami a yanzu suka harba 10, to suna replacing ɗin double ɗin shi. Wallahi tallahi mutumi na, maganan ka da kai faɗa ko, like, you need to go and research. Allah ya sa mu dace, amma lokaci ne kaɗai zai tabbatar da haka. America ba za su iya fitowa all out yaƙi da Iran ba, amma tunda kun faɗa haka za mu sa ido mu gani. Lokaci ne kaɗai zai tabbatar da haka. Yanzu yaƙi ake yi na psychological warfare, shine ake bugawa kawai. Allah ya sa mu dace.
Gwamnatin ƙasar China ta yi watsi da fatali da suka mai ƙarfin gaske akan ƙudurin sabon takunkumi na karya tattalin arziki wanda shugaba Trump na Amurka ya sa ma ƙasar Iran. Shugaba Trump na Amurka ya ce ya sa wannan takunkumin ne mai suna Economic D-Day, wanda zai yi fata-fata da tattalin arzikin Iran, wanda ya sha alwashin duk wata ƙasa da ke hudan kasuwanci a bayyane ko a ɓoye ko ma a wani irin yanayi da ƙasar Iran za ta ɗanɗana kuɗanta, musamman kuma ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar Iran. Wanda a bayanai na tattalin arziki wanda Wall Street Journal da su Financial Times suka buga sun tabbatar da cewa wa'innan ƙasashen da ke makwabtaka da Iran yawancinsu ma da Iran ɗin suka dogara, kuma akwai cinikayya da auratayya da harkoki na tattalin arziki, wanda da dama suke cewa wannan ƙudurin na shugaba Trump tamkar rubutu ne akan ruwa, ba abu ba ne mai yiwuwa. Wanda a ƙasar China ana maganan kusan rabin man ƙasar Iran ita take siya. An ce an rage fitar da mai kusan kashi 45% daga ƙasar ta Iran, amma tana neman hanyoyi da za a ci gaba da siyan man Iran ba tare da wani tsaiko ko tashin hankali ba, saboda ita kanta tattalin arzikinta a kan man Iran yake. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya bayyana ma ministan harkokin wajen Iran cewa wannan maganan banza ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Me kuke gani zai faru tsakanin China da ƙasar Amurka, da Amurka tana barazana? Ma haɗa comment section.
To fa yanzu bashin da ake bin Amurka ya ƙara hawa fiye da yadda ba kwa tunani, ya tafi kusan 40 trillion dollars a yanzu haka. Yanzu Amurka tana kashe kuɗi, aƙalla kuɗin da take kashewa don ta dinga biyan kuɗin ruwa don kada bashin ya katutu fiye da al'umma ba za su iya jurewa ba. Tana kashe adadin wannan kuɗin fiye da yadda take kashewa wa military ɗinta da kuma ɓangaren kiwon lafiyarta. Bashin da ake bin Amurka bashi ne wanda zai shafi generation ɗinta masu zuwa, waɗanda shugabanni na yanzu har yanzu sun kasa ma fathoming ɗin ta yaya wani irin bala'i zai haifar wa 'yan ƙasar Amurka masu tasowa na gaba da ake haifa yanzu, wanda ake haifar su yanzu, yaya za su gudanar da irin wannan gwamnatin tasu, musamman yanzu da gwamnatin su take investing akan yaƙe-yaƙe menene. Ba abin da yake ki ƙara Amurka illa talauci da cizguni da ɓacin rai. Amma wai waɗannan mutanen nan suna cikin irin wannan illan matsalolin na bashi, su ne suke ƙoƙarin za su lalata tattalin arzikin jamhuriyar musulunci, kuma Ubangiji bai taɓa ba su dama ba. Ko wannan abu ma ishe ya zame musu ishara ba sun cewa ba su isa ba su ja da ikon Allah ba. Ubangiji abin da zai faru sai da ikon Ubangiji yake ba. Dan haka ba su da iko da za su lalata tattalin arzikin wata ƙasa ta sami 'yancin kanta, wacce take ta zama kamar karensu, kamar da sauran ƙasashen Laraba suka zama. To ita yanzu gashi tattalin arzikinta, ko in ce economy ɗinta, yana cikin mugun hatsari, wanda in dai har ba su saita yanayin tafiyar da al'amuransu ba, kamar musamman ma a harkar foreign policy da geopolitics, in dai ba su canza tsare-tsarensu ba, Gaskiya generation na gaba da za a haifa ba za su san illar da wannan kunzumarin bashin da ake bin ta ba zai bi ta. Kuma wannan bashishikan da ake bin ta ba wa'insu ƙasashe ne, wa'insu ƙasashe ne tsiraiku, ƙananan ƙasashe ne wanda masu dama fi su economy su ne suke bin ta. Yawanci Japan ne, Belgium, a China ma tana bin su kuɗi sosai, tiriliyoyin kuɗaɗe ma ina tunani ma, da Japan da Belgium da su ina ne har da Germany, duk suna bin gwamnatin Amurka kuɗaɗe. Amma Amurka sai ta dinga ciyo bashi ta dinga biyan su na interest ɗin. Kamar kai ne kana bin mutum tiriliyan 1, to duk shekara a ce na baka interest na biliyan 100 ma alal misali, ai ka haƙura. Kai, biliyan 100 da yayi a ce interest, kamar duk irin yana baka kamar biliyan 10 haka duk shekara akan interest, dan kada ka sa shi ya baka wannan kuɗin gabaki ɗaya, za ka iya jurewa. To da ka san tiriliyan 1 ba abin da ba ta ishe ka, wannan sai ma yawa har ƙarshen rayuwa za ka iya jira ka dinga karɓar da biliyan 10 har ta ishe ka ka ci gaba da sabgogin rayuwa. To kamar haka ne, tana ɗiban kuɗaɗenta ta ciyo bashi a dan ta rage wannan kuɗin ruwan nan da yake ƙaruwa, tana biyan waɗannan ƙasashe da suke bin ta kuɗi. Gaskiya halin da Amurka za ta shiga nan gaban ba ta canza tafiyar ta ba, hali ne mafi muni wanda ba a taɓa yin kowace ƙasa da shiga don kaf duniya babu wanda ya kai su cin bashi da 'yan Amurka. Kai, 'yan Amurka sun fi kowa cin bashi, kuma ita kanta gwamnatin babu wata gwamnati da ya kai ta cin bashi a idon duniya. Duk duniya kuma babu ƙasa da ake bin bashi kamar Amurka. Komai sun zo number one, haka ba su da ikon da su karya tattalin arzikin wata ƙasa.
A yayin wani gagarumin taro da aka gudanar na 'yan kasuwar ƙasar Iran da Iraki, kakakin majalisar dokokin ƙasar Iran, wato Muhammad Bagher Ghalibaf, ya yi waɗansu muhimman maganganu wanda ya matuƙar ja hankalin duniya kan yadda Iran take fuskantar matsalar tattalin arziki a halin yanzu. Ghalibaf ya ce, "Muna kashe miliyoyin kuɗaɗe wajen ƙarfafa tsaro, siyo makamai da riƙe sojojinmu, amma kuma mun fara mantawa da sha'anonin tattalin arziki, masana'antu da al'ummar cikin ƙasarmu." Ya ƙara da cewa duk irin ci gaban da ƙasa za ta samu a ta fannin ƙarfin soji da tsaro, to muddin idan al'ummar cikinta suna fama da matsalar ƙarancin abinci, rashin aikin yi, rashin isassun asibitoci, makarantu da masana'antun aikin yi, to ko shakka babu wannan ci gaban babu inda zai kai ta. A halin yanzu dai shugabannin ƙasar Iran sun tabbatar da cewa za a ɗauki matakin da ya kamata domin daƙile wannan matsala ta karayar tattalin arziki da ya tunkaro al'ummar ƙasar, wanda ya samo asali sanadiyar wasu takunkumin zalunci da Amurka ta.